الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Muna ta magana akan awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Mun bar karatu babba, muna ta kame kame. Yan uwa masu wa'azi sun zama 'yan kwalisa a wajen wa'azin, sun kasa ganewa mu abin da muke da buƙata yanzu, yaya za mu iya sallah? Azumin nan na Ramadani in ya zo, ya za a yi mu kiyaye haƙoƙinsa? Maƙota da muke tare da su, ga gida ga gida, ko ga ofis ga ofis, ko ga shago ga shago, ko a rumfar kasuwa, ƙila musulmi ne, ƙila kirista ne, wani zama musulunci ya nuna mu da su na amana da adalci? Duka mun watsar da wannan. Yaya haƙƙi tsakaninka da matarka? Yaya haƙƙi tsakaninta da kai? Yaya haƙƙi tsakaninka da ɗanka ko ‘yarka ko ‘ya'yanka? Su kuma yaya haƙƙi tsakaninsu da kai babansu? Waɗannan suna daga cikin abin da za a tambaya a kabari. Haka zai maka aiki a filin alƙiyama ko wani haka. Yaya zumunta? Yaya ka mai da abokan babanka bayan ya mutu? Yaya ƙawayen mahaifiyarka bayan mutuwarta? Yaya ni'imar Allah, ni'imar rana kullum, farin wata, in taurari suka fito, me ya kamata ka lura? In dare ya yi, in gari ya waye, kana tana waje Allah laila libasan waje Allah nahara ma'asha wa khalaqnakum azwajan kai wa banaina fawqakum sab'an shidada. Gini wani zai yi, ka zo ka kalla kana sha'awa, IPOP ce kai wannan yayi kyau. Injiniya ya zo kallon gini, ko na gwamnati ko na kamfani, ya kawo mutane su gani har da samfur. Allah ya ce wa ba ne na fawqakum sab'an shidada. Allah ce na sanya muku dare hutu, gari ya waye, tafi neman arzikin Allah. Duka wannan ba magana izala ko ɗariƙa, domin ni dai a fahimta ta, da Allah ku gafarce ni idan wani mai ɗariƙa ya ji ko mai izala ya ji, a yi haƙuri, kar wani ya danno min ashar. Shin addinin musulunci wai na Hausawa ne? Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah yana gaya wa annabi labarin annabawa, an aiko annabawa ne a wajen ‘yan uwansa a garinsu, a garinsu, a garinsu. Allah ce Muhammad, kai duk duniya na aiko ka, kai annabin kowa ne, kowane mai yare manzo Allah annabinsa ne. Amma malamai suna magana, akwai ahalul fatara, akwai waɗanda suka zo kafin zuwan annabi Muhammadu, su ban san annabi Isa ba, ba san annabi Musa ba, suna can dajinsu a arnakunsu, ba wanda ya zo ya kira su zuwa ga Allah. Su ake cewa mutanen fatara. In Allah ya so ya musu azaba, In Allah ya so yi musu rahama, domin ba wanda ya zo ya ce musu Annabi Muhammadu ko Annabi Isa, a'a, haka suke rayuwarsu kawai, rayuwar dabbobi a daji. Wannan sai ka bar lamarinsu ga Allah. Amma mu dai Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da saƙo, bai bar duniya ba sai da ya gaya mana, ya ce na bar muku abu biyu, in kun kama kun riƙe ba za ku hallaka ba: littafin Allah da sunnata. Ba za ka sai ya sanin sunnar Annabi ba sai ka karanta littafin Allah, shi ne zai warware maka Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Zamantakewar Annabi da iyalansa, matan Annabi ake tambaya. Zamantakewar Annabi da sahabbansa, sahabban Annabi ake tambaya. Zamantakewar Annabi da masu masa aiki a gida, su ake tambaya. Akwai abin da suke gani game da manzon Allah na waje bai sani ba. Kamar da Anas ɗan Malik ya ce, na yi wa Annabi hidima shekara 10, ya ce amma wallahi saboda haƙurin Annabi bai taɓa ce min me yasa ka yi kaza ba, me yasa ba ka yi kaza ba. Anas ɗan Malik shekara 10 ya ce Annabi bai taɓa ce min me yasa ka yi kaza ba, me yasa ba ka yi kaza ba, saboda haƙurin manzon Allah. Kuma Annabi na da yaro ba Yahudi, yana masa aiki, Annabi yana biyansa, hidima yake a gidan Annabi. Sai ya rashin lafiya, sai Annabi ce a ina yaron ne? Aka ce ya Rasulullah, ai bai ji daɗi ba. Sai Annabi ce a je a gaishe shi mana. Iya mu'amala ta manzon Allah. To zan kai mu'amala da Kirista, in wani malamin ya dankara maka ashar ko bakan magana, za ka yi mamaki. Wannan ba Yahude ne, a gidan Annabi yake aiki, hadisai sahihai sun tabbatar. Kuma wallahi in kana buɗe tashar Madina kullum, in kana ji aka yawanta kawo wannan hadisin wannan yaron wanda yake yanzu ba yaro ba ne. Annabi ce mu je mu gaishe shi, ba Yahude ne, ubansa ma Yahudi ne, amma yana aiki a gidan Annabi. Annabi je ya same shi, ya ce, ya dube shi, ce ya jikinka? Ya Rasulullah, ya bice ba kuma. Manzo Allah ya san ciwon da yaron ne ke na ajali ne, mutuwa zai, amma bai kamata ya ƙyale shi ba. Sai ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi, sai ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi. Sai mahaifin nasa sai ce abin da baban Kasim ya gaya maka bi. Don suna kiran su Yahudawa, suna kiran Annabi baban Kasim. Bi abin da baban Kasim ya gaya ma. Sai yaro ya ce la ilaha illallah. Manzo Allah sai ya miƙe ya ce alhamdulillah, Allah na gode ma da ka kuɓutar da yaron nan gabanin shiga wuta. To ita mu'amala ana yin ta da musulmi, ana yin ta da wanda ma ba musulmi ba. Kai mu'amala mai kyau da musulmi ɗan wanka, ka nuna masa matsayin musulunci. Kai mu'amala da Kirista ɗan uwanka abokin zama, ka nuna masa mu'amala da kirki da gaskiya da amana irin ta musulunci. Da yawa ba Yahude zai zo ko Kirista, ina da gaskiya, musulmi ya nemi zai zare mar ido. Amma addinin musulunci ya nuna cewa in ka kuskura Kirista yana da gaskiya, kai ne baka da gaskiya, kana da zaƙin baki, aka ɗauke haƙƙin Kirista aka baka, aka ɗauki naka aka bashi, ka san zalunta sa kai, wayo ka karɓi rabon wuta.
Ka tabbata ka karɓi rabon wuta. Ɗan uwa musulmi, awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Yaya imaninka yake a kasuwa? Yaya imaninka yake a kasuwa wajen saye da siyarwa? Annabi ya ce wanda ya rantsuwa da ƙarya don ya ci kuɗin wani, ka rantse da ƙarya saboda ka sai da kayanka da tsada, ka samu ɗan kore ya taya ka wajen wannan ƙaryar, ka karɓi rabon wuta. Kada ka yarda ka ciyar da iyalanka guba. Na taɓa karo da wata tashar radiyo, na manta, wata mata mijinta ne zai fita, zai tafi wajen aiki ko kasuwa ko neman abinci. Ta ce musu, mai gida, ka ji tsoron Allah wajen inda za ka je, kar ka kawo mana haramun da zai cutar da mu. Mai gida, ka yi haƙuri, ɗan abin da Allah ya baka kawo mana na halas, Allah ya sa maka albarka, Allah ba da sa'a. To ban sani ba, watakila ko hadda ni, hadda kai, hadda mutane da yawa. In za mu fita da gida, matanmu suna mana wannan addu'a kuwa? Mai gida, za ka fita, ka ji tsoron Allah, kar ka ɗebo mana abin da zai zame mana jaraba. Abin da Allah ya hore maka wajen aikinka ko kasuwa, ka kawo mana, Allah ya sa masa albarka. Ba kowa yake da wannan addu'ar a gidansa ba, sai kaɗan. Malam mai wa'azi, kana so mutane su zama daidai, to fa sai dai ka yi haƙuri, tunda shaidan yana nan da zuciya marar kyau. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratin bisu illa ma rahima rabbi. Sai ka yi da gaske. Dole mai wa'azi sai ka yi haƙuri. Babu yadda za a yi wa'azinka duk zafinka ka hana zina, ko ka hana ƙarya, ko ka hana cuwa-cuwa, kowane irin sabo ma, sai dai kai dai ka faɗa, Allah shine mai shiryarwa. Likita ya rubuta maka magani, ya gane ciwonka, tafi kemis. Mai kemis ya san magani zai baka, ka haɗiya, to Allah shine mai ba da lafiyar. Haɗiyar daban, mai sai da kemis maganin daban, likitan da ya duba ka daban, Allah shine mai magani. To da yawa yanzu masu wa'azi zafin kai sun matsa, kowa kamar ƙwallon bal, in wannan idda ka daga nan sai wancan ya dako, in wannan yadda ka daga nan sai wancan ya dako. Masu sauraro sun zama kamar 'yan kallo. Kuma wani abu da ya faɗa zukatan mutane yanzu, abin da malami na ya gaya min ko ba daidai ba ne, ni na yadda. Malam, sun ɗora maka kaya, wallahi sun ɗora ma kaya, ka ji tsoron Allah. Direban motar fasinja, ana fa neman mai hankali, mutum 15 ne a cikin motarka, kai mashayi ne ko ɗan ƙwaya? Ka ma iya motar ko baka iya ba? In ka iya, tana da birki? In za ka tafiya dare, akwai fitila? Idan ruwan sama zai sauka, akwai waifa mai goge gilas? Domin kar ka je ka hallaka fasinjanka. Tab, direban jirgin sama, babban mai kaya, mutum 500, baka ma san shi ba, sai ka yi masa addu'a ta alheri.
Yadda ya ɗauke ku lafiya, ya sauke ku lafiya. Shi fa imani wani babban abu ne fa, yana fa daɗuwa, yana raguwa, yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙaruwa. To kai kuma malami, wa direban juma'a, mutum 10,000 yana sallah a bayanka, ana ziga ka masallacinka ya fi kowane masallaci cika, wurin wa'azinka ya fi kowane gurin wa'azi taruwar mutane, almajiranka sun fi kowane malami almajirai masu yawa. Sun fa yadda da kai. In ka ɗauko babban abu ka gaya musu suka ɗauka mai kyau ne, za fa ku tsaya gaban Allah. Sun baka amana, sun yadda tun da an ce fasalu ahlul dhikri in kuntum la ta'lamuna. To sun tambaye ka, amma ka gaya musu rubabbe, kuma ka san rubabben ne saboda ra'ayinka da son zuciyarka. To su sun kuɓuta, sun kuɓuta. Yaya kake da maƙocinka? A wal majibu alal mukallafi tasahihu imanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'ika Jibrilu alaihi salamu bai gushe ba ina min wasiya da maƙoci, har na yi tsammanin maƙoci zai gaji maƙoci. Ba don ayar gado ta sauka ba, gani ake ma maƙoci idan ya mutu maƙocinsa zai gaje shi saboda kusanci. Har a sai da Aisha take cewa, ya Rasulullahi, idan zan ba da alheri a maƙotana, wajen waye kamata in fara? Annabi ya ce wanda ya fi kusa ƙofarsa da ke, wato maƙocin wanda kana fita za ka yi tozali da gidansa, shi ya kamata ka yi masa alkhairi. Kuma a wal majiba ta sahihu, shin kana so a san kai waye, kai mutumin kirki ne na Allah, kana so? To a tambayi maƙocinka, shi ne zai ba da shaidarka. In ya ce kai na kirki ne, to shi ne. In ya ce kai ba na kirki ba ne, ba shi ba ne. Maƙoci zai riƙe maƙoci ranar kiyama. Ba yi cikume ka kamar rigar nan tawa ba, a'a. In cikume wata zo za ka gani. In an sa mutum a kabari, ba an ce kabarin na buɗewa ba, ya kaza. Amma in ka je ka tone yadda kuka sa shi na nan, ya fita daga wannan sararin, ya shiga wani sarari wanda ba irin naku ba. Kai ma an ka taho za ka gani. Maƙoci zai riƙe maƙocinsa ranar kiyama. Ubangiji tambaye shi, ya banni da yunwa da kaza ni da iyalina. Baka da imani, ka kwana ka ƙoshi maƙocinka na jin yunwa. Sai dai in baka sani ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. In ka san za ka iya, amma ba lallai ba ne, domin kuma yau da gobe sai Allah. Wani in ka saba bashi, idan ba a yi sa'a ba sai ya zama kamar biki. In ka bashi ba mai ji, ran da ka hana shi kowa sai ya ji. To nan ma sai a yi taka tsantsan. Awwal ma yajibu alal mukallaf. Ƴan uwa, mu koma makaranta. Wallahi akwai waɗanda suke wa'azi yanzu, malamai suna gaya mana in suka kalli mai wa'azin ya tara mutane, amma wallahi sun san ba zai iya zama a zaure ya karantar ba. A'a, malami ne na lasifika, malami ne na talabijin irina, yan minti 25. Ina cikin sun ce saboda ƙurewar lokaci da makaratun bayawa. Su malaman sun san da mutum ya buɗe baki zai karatu, sun san zai kai. Kamar yadda injiniya in ka tada mota, in akwai abin da ya same ta zai gane, da ka tashe ta zai gane. Haka a gurin malamai waɗansu suna nan wallahi suna wa'azin, amma wallahi ba za su iya karantarwa ba.
Amma bakar magana da habaici ya iya. Yanzu duk mun rikice ga baki ɗaya, mun birkice, mun rikice, mun birkice. 'Yan siyasa suna wasa da mu, masu mulki suna mana wasan kura, kamun kura kurma, kamun kurma kura, kura na ihu, kurma ina ihu, sai an nemo gudunmawa. Wasa ake da mu yanzu. Kowa yana son ƙuri'a sai lallaɓa gurin malami. Ga ta malam, wallahi ka san kaza da kaza. Ya ce, eh to ai, to yalla bai, wannan al'amari ai na Allah ne, ai tutil mulka man tasha'u. Kuma dan aje masa dan wani abu. Ko ba za ka yi masa nasiha ba, ka gaya masa manzon Allah ya ce babu wanda Allah zai ba shi amanar mutane guda 10 ko sama da haka, wallahi sai ya zo ranar alkiyama a ɗaure. In dai ka shugabanci mutane, kai shugaba ne, ka shugabance su a ma'aikata, a kamfani, a gwamnati, a ina, kai ne shugaba, to za ka zo ranar kiyama a ɗaure, ko adalcin kai kai ka aljanna ko zaluncin kai kai ka wuta. To mutum miliyan 1 ne a kamfaninka, mutum miliyan 1 ne a ƙarƙashin ofishinka na gwamnati, mutum miliyan 1. Yaya kake musu adalci? Yaya matsayinsu yake? To, ya za ka yi da haƙƙin waɗannan mutanen? Awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imani. Ka gyara imaninka. Summa ma'arifatu ma yuslihu bihi farla ainihi. Ka gyara imaninka. Gari ya waye, za ka fita, akwai addu'o'in da manzo Allah ce kai. Za ka shiga kasuwa, akwai addu'a shiga kasuwa. Za ka yi alwala, ka yi bismillah. Za ka yi sallah. Shin in ka zo kwanciya bacci, ta sahihu imanihi, za ka kwanta bacci a ko alƙalami da takarda. Daga lokacin da na fita daga gidana yau 7:30 na safe, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi wannan fa ba da namiji nake kawai ba, har ke hajiya. Na yi kaza, na yi kaza. Har lokacin da ka baro ofis ko kasuwa ko kanti, wajen gini, lebura, birkila, gadi, menene, ka dawo shimfiɗa, sai ka duba mai kai, wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau. Wanda kai mai kyau, ka roƙi Allah ya karɓa. Wanda kai mara kyau, tsakaninka da Allah ka tuba. Wanda kai mara kyau tsakaninka da bayin Allah, ka maida musu. Kar ka ruɗu da mabin da malamai suke cewa an kai azumin Ashura an gafarta ma zunubin shekara da mai zuwa. Haka annabi ya faɗa. In Allah ya ce naƙi, to ya za a yi? Dama ka yi azumin Ashuran ne da niyyar ka cuci mutane, ko da niyyar ka je ka yi abin da ranka ya ga dama don an gafarta maka? Azumin Arfa da kai, abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, amma fa Allah fa'alun ne lima yuridu, fa'alun lima yuridu. Allah mai yin yadda yake so ne fa. Ka yi azumin Arfa, ka cuci mutane a nan gida, duk ka cuci bayan Allah, kamfaninka, gidanka na gwamnati, wani ofishinka na gwamnati, ofishinka na 'yan siyasa, ofishinka na wani, ka yi cuta, kikiran ka tafi Arfa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik. Ubangiji, zunubin da na ɗauka na jiya da na shekaran jiya da wanda zai zo da wanda na yi, Ubangiji Allah ya ƙi, an ƙi. Allah abokin wasanka ne. Ana sunkuyi da kai idan ana istighfari. Wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yursilis sama alaikum midrar. Kai istighfari, annadamu ala ma fata, Abin nan da na yi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, in Allah ya ba zan sake ba. Kuɗin mutumin nan da na karɓa, na yi masa ƙememe, na hana shi, na ɗaushe da zur, muka je kotu aka bani gaskiya. Kai, na yi cuta, Allah na tuba, Allah kuma zan maida mar, Allah na yi alƙawari ka buɗa min maida masa. To in kai dace ka tuba, annadamu alama fata, kai tuba mai kyau, ka cuce shi, an ɗau cutar da kaimar an bashi, an baka gaskiya, shi an ce ƙarya yake, lauya ya fi ƙarfinsa, ya ce to Allah ya isa. Ka zauna kai shiru, ka ce kai, akwai fa lahira, akwai shiga kabari, ina da kayan nan fa, bari in maida mutumin nan. To cikin dare kai masa sallama, wani eh, salamu alaikum, wani lafiya, ce wani ka min gafara, kai min gafara, na zalunce ka, in ga kayanka, Allah ka yafe mana, na zalunce ka, Allah ka yafe mana. A'a, baka san shi ba, to nema masa gafara gurin Allah. Ko abin da ka cuce yan kuɗi ne, yan kuɗi ne, nemi wani masallaci ko makaranta ka ba da sadaka ko alheri, Allah ya kai masa ladan, duk baka san shi ba. Kar ka je lahira da wannan abu. Yan uwa, awwal ma yajibu alal mukallafi, ba fa za mu daina ba. Ka tafi zore gurin malamai ka yi karatu. Allah ya kiyaye mai kiyaye bayan mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka tsare mana mutuncinmu da imaninmu da addininmu. Allah ka shirye mu, ka shirye bayan mu. Masu kawo mana ƙwayoyi don su lalata mana rayuwar 'ya'yanmu, Allah ka mai da shirri da jafa'i ya koma kawunansu. Waɗanda suke sha, Allah ya yaye musu, Allah ka sauƙe musu. Ba saidawa, Allah ka shirye su, Allah ka ba su sana'a mai alkhairi mai albarka. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.